وشرط ذلك كون ذا الإسناد بالجمع والإفراد الفان والربع بلا تكرير أربعة الآلات وفيهما التكرار جمعا واتي فوتا كثيرا وقال نجل أحرم يسيرا على الصحيح فهم لي كأهز من الحاكم أي في المدخل النووي لم يفت الهمسة مما صح إلا النظر فقبله ودين وحمل مقال أشر ألف ألف أهوي على مكرر ووقت وخصوص. Sharaɗin Buhari da Muslim. In an ce wannan hadisin ya zo bisa sharaɗin Buhari da Muslim, to me ake nufi da wannan? Buhari dai Allah ya ta a gare shi bai zauna ya ce ni ga sharaɗi na ba. Amma kuma an fahimci sharaɗin nasa ne daga tsananin bincike a cikin littafinsa da gano tsare-tsaren da yake bi. Daga wannan ne aka gano cewa to lalle shi ga sharaɗin da ya tsara. Haka nan Musulun bai bayani ba akan cewa ga sharuɗansa. Ko da dai shi a farkon jami'in sahih nasa ya yi mukaddama wadda a ciki ya bayani akan wasu tsare-tsare da yake bi, to amma ko shi din ma dai bai tsaya fitowa ya fayyace sharaɗin nasa ba, amma an gano sharuɗan nasa ne daga zurfafa bincike a cikin littafin nasa da gano irin tsare-tsaren da yake bi. A to sharaɗin su in an ce wannan hadisi matsalan ya zo bisa sharaɗin Buhari da Muslim, to abin da ake nufi da haka shine zamawar wannan isnadin sun fidda shi bil jam'i ta fuskar haɗa baki ɗaya mazajen da suke cikin isnadin wal ifradi da kuma ɗaiɗaiwa.
أو رجال الثلاث.
Me ake nufi da wannan? Dan kawai kaga akwai Amru a cikin marwaita, kaga Buhari yana ruwaya yana fidda hadisan Amru, kaga akwai Halidu a cikin marwaita, kaga Buhari yana fidda hadisan Halidu, kaga akwai Sa'idu a cikin marwaita, kaga kuma Buhari yana fidda hadisan Sa'idu. To ba lalle dan kaga isnadi ya zo da Amru da Halidu da Sa'idu kace ya dace da sharadin Buhari ba. A'a, sun ya zamo masalan a wannan isnadin an ce Amru ya karɓa wajen Halidu, Halidu ya karɓa wajen Sa'idu. Kaga Buhari ya fidda hadisin Amru daga Halidu, kaga kuma ya fidda hadisin Halidu daga Sa'idu, to sannan ne zaka ce ya cika sharuɗan Buhari. Domin ta yi misali Amr ɗin nan ya zama yana ruwaya wajen Halidu, amma ruwaya ta so wajen Halidu malamai su ce ba fata fatacciya ba ce. Amma inda yake Amru ya ruwaya wajen Bakaru, wannan malamai su ce eh tabbatacciya ce, ita ce wadda Buhari yake fitarwa. To dan kaga Amru ya ruwaya wajen Halidu a sannan ba ta ce ai ya dace da sharaɗin Buhari ba. Ko da a ce kaga Amrin kaga Halidin a cikin Buhari. Sai in ya zamo yanda a wannan isnadin aka ce Amru ya karɓa wajen Halidu, to a Buhari ma irin wannan yakan zo a ce Amru ya karɓa wajen Halidu. Dan tayo akan samu malamin hadisi ko wanda yake mai ruwaya ta hadisi wanda zai ruwaito daga malamai 10, amma a ciki a ce ruwayarsa daga guda bakwai a cikin 10 nan tabbatacciya ce, ruwayarsa daga wajen ukun nan ba tabbatacciya ba ce, akwai wani dalili da malaman hadisi ba sa dogara da wannan ruwa, ba wai don cewa su ukun akwai laifi a kansu ba, a'a, shi ne dai dangane da ruwayarsa daga gare su akwai magana. Shi yasa dan an ga ya zo da wannan shi wannan din, amma sai zama ruwa daga ɗaya daga cikin ukun, to ko da ka ga ɗaya daga cikin ukun a Buhari ba ta ce sharaɗin ya dace da sharaɗin Buhari ba. Shi ne ma'anar bil jam'i a gaba ɗaya wal ifradi da kuma ɗaiɗaiwansu dole ne su cika sharuɗa. Haka nan a Musulun sai ya zamo ya cika haka, sannan ne za ka iya cewa wannan isnadin ala sharɗin shehaini. In kuma ya zo tsarin da Buhari yakan ruwaito hadisi da shi, amma Muslim baya ruwaito hadisi da wannan tsarin, To sai dai ka ce ala sharɗin Buhari. In kuma ya zo tsarin da Muslim ya ruwaito hadisi da shi, amma shi Buhari baya ruwaito hadisi da wannan tsarin, to sai ka ce ala sharɗin Muslim, ala sharɗin Muslim fakat. Wanda yake kuma ya fita daga haka ma sai dai a ce bai dace da sharaɗin su ba, ko da ta iya zamo ya inganta a wajen wani malamin. Shi ne matsayi na bakwai kenan ko? Wanda yake ya dace da sharuɗan su shine matsayi na huɗu, wanda yake ya dace da sharaɗin Buhari shi kaɗai matsayi na biyar, wanda ya dace da sharaɗin Muslim shi kaɗai matsayi na shida, wanda yake ko bai dace da sharuɗan su ba amma ya dace da sharuɗan wani malami ko tsarin wani malami tabbatacce a ilimin hadisi, to wannan kuma shine matsayi na bakwai, shine na ƙarshe. To
وعدة الأول في التعريف
hidayar hadisan Buhari shine na farko bitta hariri in aka tsaya aka rairayo, wato bisa yanda Hafiz Ibn Hajar ya rairayo a littafinsa Fathul Bari da kuma mukaddamar littafin shine Hadyus Sari, 2000 ne da rubu'i da ɗan ƙari a kai, ya ce da wajen 13. Amma wasu malaman wanda suka yi bincike suka bibiya a yanzu kan musamman Said Fuad Muhammad Fuad Abdul Baki, wanda yake gwani ne kware a irin wannan fannin, ya ce hadisan da suke cikin Buhari wanda suke musnadai in aka fidda waɗanda suke mukarrara to sun kai 2,600 da ‘yan ɗoriya. 2,000 ne da 600 da ‘yan ɗoriya. Wato wannan shi Muhammad Fuad Abdullahi shi ne wanda ya littafin nan Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan. To kuma waɗannan su ne hadisai waɗanda suke mausulai. Kuma a dan shi kansa Ibn Hajar yadda ya faɗa a Hadyus Sari, ya ce hadisan da suke marfu'ai muttasilai a cikin Buhari in an ware wanda aka maimaita to za a samu sun kai 2,600 da guda biyu. Waɗanda yake kuma ya ta'alikin su wanda ba inda ya kawo su da isnadi to guda 159 ne. A cikin Buhari akwai hadisi mu'allakai wanda ba inda ya kawo isnadin su wajen 159. Amma gaba ɗaya hadisan da ya ta'alikin su sun kai wajen 300,000 da wani abu. To amma wajen 200,000 ɗin nan ya kawo isnadinsa a wani waje, a wani waje ne ya ta'aliki, a wani wajen ne ya ta'aliki. A inda mai da samun rawi yake faɗa wajen mata alikun ladar Buhari. Buhari ya kawo hadisi mu'allaki yana da yawa ƙwarai a cikinsa, akwai 159 wanda bai kawo isnadin su ba a gaba ɗaya. To
ومسلم 4000.
idan wato uku aka ce tare da wanda ya maimaita, ga wanda suke marfu'ai muttasilai sun kai 7,570 da wani abu. Hadisan Buhari wanda suke marfu'ai muttasilai amma ba a haɗa hadda wanda ya maimaita to sun kai 7,570 da wani abu. To da 73 wato. To Imamu Muslim
ومسلم 4000.
a hadisansa sun kai 4,000 banda wanda yake ya maimaita. Sai yasa Muslim kamar ya fi Buhari yawan hadisai. Ya akwai wasu hadisan da yawa a Muslim wanda Buhari bai ruwaito su ba. Kamar yadda a cikin Buhari akwai hadisan da Muslim bai ruwaito ba, inda shi wanda aka fito yake faɗa a Misbahur Rawi wa Muslimin wafaqahu illa fi 20 ma'a salatu mi'atin lam yafi. Ya hadisan da Buhari ya ruwaito Muslim ya ruwaito su, sai ko hadisai 320. Akwai hadisai kamar 320 a Buhari wanda Muslim bai kawo su ba. To amma waɗanda suke cikin Muslim wanda Buhari bai kawo ba sun ninka haka. Sun ninka haka. Abin da ya sa saboda shi Buhari ya fi maimaita isnadi, ya fi maimaita matani. A shi yasa ya zamo hadisan Muslim din, duk da cewa shi ma Muslim din hadisan nasa marfu'ai muttasilai wajen 7,000 ɗin ne da 500 ɗin da 70 da wani abu. To amma kuma saboda shi Buhari ya fi shi yawan maimaitawa. Shi yasa in aka tantance Aka ware wanda aka maimaita, to sai a ga na Muslim sun fi yawa, sun fi na Buhari yawa. Wa Muslimu shiga hadisan Muslim arba'atul alafi sun kai 4,000. Wa fihi matakararu jamman wafi, maimaitawa wafi yakan zo jamman halin kasancewarsa da yawa fihi ma a Buhari da Muslim. A Buhari da Muslim shi fihi ma din ya rataye ne da wafi, sai kuma a takararu mubtada ne, wafi din shine labarin sa, jamman ko hali ne, abin da sauka ne bisa cewa hali ne. To
من السبيل.
Bawwata kasira Buhari da Muslim sun bar hadisai masu yawa ƙwarai wanda suke ingantattu. Su kansu daman ba su yi da'awar duk wani hadisi ingantacce sun kawo shi ba. Ba wani a cikinsu da yake in ba hadisin da ya kawo ba, ba wani hadisi ingantacce. Za a ga aikin Muslim a cikin sunan ɗinsa wuri da yawa yakan hakaito daga Buhari wanda malaminsa ne cewa ya ce hadisin nan ingantacce ne, amma kuma a duba a ga a jami'u sahih Buhari bai ruwaito shi ba. Yanzu kamar hadisin huwa tahuru ma'uhu alhillu mai tatu, a ga hadisi ne wanda Buhari yake ingantacce yadda ya faɗa wa almajirinsa kenan Tirmidhi, amma kuma bai kawo shi ba. Daga shi har Muslim ba wanda ya kawo hadisin nan. To
وكان نجد أحرم يسيرا.
amma Abu Abdullahi bin al-Ahram shi yake ai hadisin da yake ingantacce da babu shi a Buhari ko Muslim ɗan kaɗan ne. Hadisan da suke ingantattu a ce ba a gansu a Buhari ba, ba a gansu a Muslim ba, su wannan ƴan kaɗan ne, in ji shi Najlu Aharam, Ibn al-Ahram.
وراجعوا على
Wato shi Ibn al-Ahrami malamin Abu Abdullahi Hakim, malamin mai Mustadrak ne, ya wafati hijira ta 344, 344 ya wafati. To muraduhu abin da shi Ibn al-Ahram, Abu Abdullahi al-Ahram yake nufi a nasahihi wanda yake ya fi ɗaukaka a hadisi ingantacce. Hadisin da yake ingantacce ne kuma grade 1, to wanda babu shi a Buhari ko Muslim yan kaɗan ne, yan kaɗan ne. To bari ka ɗauki wannan yadda za a fahimta daga maganar da Hakim Abu Abdullahi ya yi a cikin littafin sa Malhadu ila Kitab Iklir, cewa hadisi ingantacce hawa hawa ne, akwai wanda yake mafi ɗaukaka, wanda yake daraja ta farko, daraja ta farko, to wannan shine abin da Buhari da Muslim suka fitar.
هذا من الهدي
To irin wannan daraja ta farko wanda ba su fitar ba ɗan kaɗan ne ƙwarai, ɗan kaɗan ne ƙwarai. Shi yasa magana na Sayyid al-Harami ta samu mafita, ba kamar yadda Iraki ya masa rage ba. A Zainuddin Iraki ce alfiyar sa rage a kan Ibn al-Arabi ko yake cewa wala ne ummahu walakin kallama an ibn ahram minhu kad fatahuma wa rudda lakin qala ya hayal barru lam yakut al-hamsata illa an-nazaru wa fihi ma fihi li qawli al-juhufi afazu minhu ushra alfi alfi wa annahu arada bi takrari laha wa mawqufin wa fil Buhari. To
النووي.
a Shehu ya hayan Nawawi, Muhiddin Nawawi, mai Arba'una Hadisa, mai kuma Riyadus Salihin, mai sharhin Muslim, mai littattafai da yawa masu albarka, wanda yake an haife shi hijira ta 631, yawa fati hijira ta 676, wato ya rayu a duniya ne shekaru 45. Yake cewa
لم يكن أمسك
mimma saha, abin da yake ya tserewa masu littattafan nan guda biyar, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, daga hadisin da yake ingantacce illan nazaru kaɗan ne ƙwarai. A cikin an samu hadisi ingantacce amma babu shi a ɗaya daga littattafan nan guda biyar, to wannan kaɗan ne.
ولو
Ka karɓi wannan maganar ta Nawawi wajen kai biyayya gare ta, kai biyayya gare ta.
ومن مسألة مثل ألف
Ta hawi. Ta yi a dubo maganar da Iraki ya faɗa akan raddi akan maganar nan ta Nawawi. Ya ce maganar nan ta Nawawi Akwai fa wani abu a cikinta, domin ga Buhari ya ce na haddace hadisai 100,000 wanda suke ingantattu, wanda gaba ɗaya aka rairayo hadisan littattafan nan guda biyar aka ware mukarraratu, to gaba ɗaya ko 20,000 ba su kai ba, ba za su kai 20,000 ba. To ya raguwar 80,000 da wanda shi kaɗai Buhari ya ce ya haddace. To shi ne aka ce ai wannan maganar ta Buhari ba za ta sa a ce maganar nan ta Nawawi ba gaskiya ba ce. Ka ɗauki yadda za a yi ko shi ne sai ka ɗauki maganar ta Buhari da yake ya haddace hadisai har 100,000 wanda suka ingantattu ala mukarrar, bisa cewa yana nufi da wanda yake an maimaita ne, wato da in maimaita isnadan wa waƙafi da kuma wanda suke mawqufai, wanda suke asaru na sahabbai, amma ba waɗanda suke marfu'atu ba tare da takariri ba, ba su yake nufi sun kai 100,000 ba.
على مقرر.
A'a, yana nufin wanda yake sinadan da ya karbo tare kuma da isnadansa na hadisai wanda suke mawqufai, to su ne in an haɗa sun kai 100,000. Shine wa hamil ka ɗauki matsala magana da aka ruwaito daga Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Buhari ushira alfi alfi a hawi cewa na haddace hadisai 100,000, wato ushirin dubu sau dubu, yayin alal alamukan rarin bisa wanda yake an maimaita wa kafi da wanda yake mawqufi, sai ya zama maganganun duk sun samu tabbata kenan. Maganar Buharin gaskiya ce, maganar Nawawi din ma kuma gaskiya ce. To a fawwata kasira, fawwata kasira min sahihi, fawwata kasira, sun mara hadisai cewa wanda suke ingantattu. Wata ala najlu a haramin yasira, amma yanzu a harami ce ɗan kaɗan ne suka bari. To yanzu nuna tofa kabla hali jammala wayan.